Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaujatu Jinnil Ashiq, wallafar Amira Adam. Huzaifa ya farzar da iska mai zafi cikin ƙunar rai, ya dubi sauran sarakunan aljanun da suke riƙe su, yana shirin fusgewa. Ya riske muryar dattijon na ci gaba da cewa, da a ce wannan alƙaryar tana magana, tabbas da ita za ta shaide ni a kanka. Idan baka manta ba, shekaru 400 da suka wuce ka yi ban kwana da ni da alƙaryata, kamar yadda nake zaune a wurin nan, ran da zaka tafi sai da na tabbatar maka ko ba daɗe ko ba jima zaka dawo gare ni, kuma sai da na jaddada maka zaka dawo gare ni kana mai neman buƙata a wurina. Shin akwai abin da na kaga na faɗa saɓanin abubuwan da suka gabata? Huzaifa ya murtuke fuska, rai a ɓace, ya dubi kakan nasa yana faɗin, ka zartar da umarni a sake ni, domin wannan ƙasƙanci ne a wurina. A ce ina jininka hadumai su dakatar da ni. Jabbal Kasi ya yi murmushi mai ɗauke da ma'anoni sannan ya ce, kowa ya ƙona rumbunsa ya san inda toka take kuɗi. Huzaifa, ka bar da damarka a lokacin da kake tsaka da iko da ita. Kar ka ji haushin kowa ko ka ƙullaci kowa, domin dukkan abin da ya faru kai ne sanadi. Jabal Kasi ya tsahirta da zancensa yana kallon dakarun da ke riƙe da Huzaifa ya ce, ku sake shi ya ku masu biyayya. Tun bai rufe baki ba suka saki Huzaifa. Huzaifa ya kalle su cikin jin haushi sannan ya fara takawa zuwa mazaunin kakansa. Tsugunnawa ya yi a gaban Jabbal Kasi sannan ya fara da cewa, na zo ne domin wata buƙata, amma sai ka sallami waɗancan. Huzaifa yi maganar cikin isa da ƙasaita. Jabbal Kasi ya bushe da wata irin dariya. Nan take jariran aljanu suka firgice domin ba su taɓa jin irin wannan dariyar tasa ba. Ƙananan dabbobin da ke kusa da tsibirin suka faɗi matattu, wasu daga cikinsu suka bazama. Hatta dakarun da ke tsaron tsibirin sai da wani irin matsanancin tsoro ya kama su. Huzaifa yana zaune kyam, ko motsi baya yi saboda ƙarfin zuciya irin tasa. Jabal Kasi ya jinjina kai yana kallon Huzaifa ya ce, idan za mu ninka shekarun da muka yi a baya sau 100, tabbas halinka ba zai taɓa sauyawa ba Huzaifa. Ko ɓata kai a cikin dubunnan aljanu, wannan ƙarfin izzar taka ita za ta sa na gane ka kai ɗin jinina ne. Ka aikata min babban laifi sama da shekaru 200 ban sa ka a idona ba, amma yau ka zo da buƙatar ka wurina, sai dai maganganunka suna nuna min tamkar umarni kake bani. Huzaifa ya ɗago yana yi masa wani irin kallo ba tare da ya farta komai ba. Jabal Kasi ya zira wa jikan nasa ido yana jiran cewarsa. Sun jima a haka ba tare da Huzaifa ya ce uffan ba, sannan Jabal Kasi ya fahimci abin da ya sa Huzaifa bai yi magana ba. Daga ido yayi ya kalli dakarun da ke wurin, tun bai yi magana ba suka ɓace daga wurin kamar yadda Huzaifa ya buƙata. Jabal Kasi ya dube shi jin abin da Huzaifa ya faɗa ba dan ba shi da masaniya dangane da abin da yake tafe da shi ba. Huzaifa ya sake ɗaure fuska ta mau ya ce, matata ce take cikin wani yanayi, duk bincike na na rasa gane inda ta dosa. Jabal Kasi ya yi murmushin dattijantaka sannan ya ce, zaujinka wacce, kana nufin Mugaza? Domin idan ita ce, ko wata 5 da suka gabata ta kawo mana ziyara, ba mu ga wani saɓanin lamari a tattare da ita ba. Huzaifa ya kau da kansa gefe cikin takaici sannan ya ce, matata Raihan nake nufi, na aure ta tsawon shekarun baya. A da babu abin da yake min shamaki da ita, ina kusantar ta a duk lokacin da na yi niyya. Ta haifa min 'ya'ya takwas, amma duka Mugaza ta salwantar min da su, sai na ƙarshen ne ya tsaya. Yanzu haka ita nake zargi akan rikicewar al'amurata, don haka nake son ka yi min wani abin a kai. Jabal Kasi ya sauke ajiyar zuciya bayan ya gama sauraron Huzaifa ya ce, ka riga da ka yi sake, ɗan zaki ya girma. Huzaifa ya dube shi cikin rashin fahimta. Yana shirin tambayar sa Jabal Kasi ya ci gaba da cewa, Raihan matarka ce, amma kana tafe da gingime man ƙalubale a gabanka. Ta yi maka nisa mai tazarar gaske, don yanzu haka baka da ikon da zaka sarrafa ta ƙarƙashin ikonka. A firgice Huzaifa ya ɗago don jin abin da Jabbal Kasi ya faɗa. Hankali a tashe ya furta, ka yi min bayanin da zai gamsar da gangar jikina da ruhina. Jabbal Kasi yake shangida daga wurin da yake ya ci gaba da cewa, Raihan har gobe matarka ce matuƙar zaka jajirce tsayin daka akan soyayyar da kake yi mata. Amma batun ka sarrafa ta ko ka kai ta dukkan wurin da kake buƙata bai taso ba. Baka da ikon sarrafa ta.
Domin tana tare da ruhin Gurzuzu jinnin nari. A firgice Huzaifa ya miƙe tsaye, jikinsa na karkarwa, ya furta, "Ya aka yi ruhin Gurzuzu ya kai ga Raihan? Wane ne ya haɗa ta da shi? Wane ne ya tara Aradu da ka?" Jabal Kasi ya tashi zaune ya ƙura wa Huzaifa ido yana kallo. Kamar ba zai tanka masa ba, sai daga baya ya ce, "Ni kaina ban san waɗannan amsoshin ba. Domin Gurzuzu ya wuce tunanin mai tunani, balle ruhinka. Matsawar tana tare da ruhin Gurzuzu, dukkan wani bincike da zan yi aikin banza ne. A duk faɗin duniya babu wanda zai iya karya alƙadarin ruhin Gurzuzu, mutum ɗaya ce tal. Kuma a halin da ake ciki ba da yaƙinin har yanzu tana doron ƙasa, domin tun ina goyon mahaifiyarka rabona da ita." Cikin sauri Huzaifa ya katse Jabbul Ƙasi da cewar, "Wace ce ita? A ina take? Wace alaƙa gare ta da Gurzuzu da har za ta iya karya alƙadarinsa? Ya za a yi na ganta?" Jabbul Ƙasi ya yi murmushi mai sauti yana shirin magana, wasu baƙaƙen aljanu suka shiga wurinsa suna sauke ajiyar zuciya. Na farkonsu ya fara da cewa, "Boka Iliyasu ya sadaukar maka da baƙaƙen riguna guda biyu tare da zakaru jajaye guda uku sakamakon aikin matar nan da aka kashe uwar mijinta, wacce ka tallafa masa." Jabal Kasi ya jinjina kai yana murmushi. Na biyu ya ce, "Boka Harisu na saman tsauni ya baka kyautar mushen jaki da maguna guda biyar akan aikin mijin matar nan da ka taimaka masa, wacce ta rufe bakin mijinta akan dukiyarsa." A wannan karin Jabbal Kasi ya sake yin murmushi. Suna shirin tashi daga wurin ya dakatar da su da cewa, "Yanzu aiki huɗu ne a gabanmu. Na ɗaya akan ɗan kasuwan nan da za a haukatar da shi. Kai Bilgilu, kai ne za ka zartar da wannan aikin. Aiki na biyu akan ma'aikacin kwastam ne wanda za mu cire masa ƙaunar aikin domin mataimakinsa ya samu nasarar ɗarewa kujerar. Kai Billu, kai ne da wannan aikin. Sai sauran ayyukan guda biyu da suka rage, na macen nan da za mu saka warin jaɓa ne da kuma saurayin nan da za mu kashe shi akan budurwar nan." Cikin girmamawa suka jinjina kai. Jabal Kasi ya ci gaba da cewa, "Za mu fara aikin daga gobe." Suna amsa masa suka ɓace daga wurin. Huzaifa da yake cike da ƙaguwa da jin amsar tambayoyinsa ya kalli kakan nasa yana cewa, "Ina ƙagauce da jin amsar tambayata." Jabal Kasi ya kalli Huzaifa yana faɗin, "Duk gaggawar ungozoma ta bari a haihu. Huzaifa, daɗina da kai gaggawa, shi yasa sauran al'amuranka suke caɓewa. Burtultuka ita ce macen da za ta iya sarrafa ruhin Gurzuzu. Aƙalla ta bani shekara 1200. Tana rayuwa ne a dajin Kalulluɓu da ke ƙarƙashin tsaunin Zukin. Daga wannan tsauni nawa tafiya ce ta shekara 1.5. Idan har ka same ta da rai, za ka iya zaman watanni 5 a fadarta kafin ka samu ganawa da ita. Idan ka sadu da ita, tamkar buƙatar ka ta biya ne. Ita ɗin tsohuwar budurwar Gurzuzu ce. Labari ya same ni cewar Gurzuzu ya mutu ne saboda tsananin kishinta. Ko uwarsa baya jin maganarta kamar yadda yake jin maganar Burtultuka." Jabal Kasi ya kalli Huzaifa cikin rashin damuwa ya ce, "Dabara ta rage wa mai shiga rijiya, zaɓi ya rage naka. Idan zaka jori wannan tafiyar, zan iya taimaka maka da dakarun aljanu masu yi maka rakiya. Idan kuma ba za ka iya ba, shikenan, ka ƙyale yarinyar mutane ta ci gaba da rayuwa, kai ma ka ci gaba da rayuwarka da Mugaza. Ko da nisan tafiyar ta yi nisan da zai ƙare numfashi na, zan halicci wurin, domin zan iya sadaukar da komai nawa don ganin jin daɗi da kuma walwalar Raihan sun dawo. Taimako ɗaya na ce ka yi min domin neman hanyar mafita, amma bana buƙatar agajin dakaranka. Raihan tawa ce ni ne kaɗai, don haka wannan yaƙin nawa ne, bana neman sa hannun kowa. Zan koma gida domin na ɗora ɗamara zuwa ga dajin Kululluɓu." Zumbur Huzaifa ya miƙe yana shirin tafiya. Jabbul Kasi ya katse shi da cewar, "Ina alfahari da samun nagartaccen jika kamar ka, amma ka sani akwai ƙura a tattare da yarinyar nan. Bincike na yana nuna wata baƙar ƙura na bibiye da inuwar yarinyar. Zan yi maka fatan nasara, domin duk lalacewa kai ɗin jinina ne. Duk da kai ɗin mai bijirewa umarnina ne, zan fi son ka yi nasara, ko babu komai za ka shiga kundin tarihi na wanda suka ziyarci Burtuttuka." Huzaifa har ya je bakin ƙofa ya waigo ya ce, "Ka riƙe fatan nasararka, domin ni dama can mai nasara ne." Yana gama maganar ya fice daga tsaunin. Jabal Kasi ya yi murmushi mai ɗauke da ma'anoni daban-daban, a fili ya furta, "Yaro man kaza." Lokacin da Mummy ta koma ɗakin Daɗi, tuni ya yi sallah ya koma ya kwanta. A gefensa ta zauna, murya a sanyaye ta fara yi wa Daɗi magana. "Daɗin Raihan." Janye blanket ɗin fuskarsa ya yi, bai amsa mata ba, ya zuba mata ido tare da sakar mata murmushi. Ganin yanayinta kaɗai ya tabbatar masa da tana cikin matsananciyar damuwa. Nan take ya ji ta bashi tausayi, don shi kansa ya san mace ce mai juriya da kuma ƙarfin hali. Tana shirin yin magana ya riga ta da cewar, "Zainab." A hankali ta ɗago idanuwanta tana kallon sa, ya ci gaba da cewa, Menene yake damunki? A madadin ta bashi amsa, sai kawai ta faɗa jikinsa ta fashe da wani irin matsanancin kuka. Hannu Daɗi ya sa a bayanta yana bubbugawa a hankali yana faɗin, "Ba kuka na ce ki yi min ba." Momi sai da ta yi mai isarta sannan ta ɗago tana faɗin, "Daɗin Raihan, gidan nan san ba shi da kyau, don Allah ka sauya mana, domin jiya tsorata na aka yi, Allah ne kaɗai ya sa ina da yawancin kwana." Ido ya zura mata yana kallonta, sai kawai ya ji ta bashi tausayi. Ya samu kansa da cewa, "Ina kike son mu koma? Kar ki manta kwanan mu ɗaya yau da tarewa fa a gidan nan." Momi ta yi ɗan jim sannan ta ce, "Haka ne, amma gaskiya ina jin tsoro." Dukkanin abin da ya faru da ita sai da Momi ta sanar masa. Shi kansa Daji jikinsa ne yayi sanyi, don haka ya amsa mata da cewar, "Kin ga muna shirye-shiryen tafiya Indiya ne, me zai hana mu fara nema wa Raihan lafiya? Idan za mu dawo sai mu sauya gida. Ina ga kamar hakan ne zai fako." Momi har ta fara aminta da maganar Daɗi ta ce, "To idan mu za mu tafi Indiya, ya za mu yi da su Inno? Ina jin tsoron kar a tsorata su. Ka san kuma ga jikin girma." Cikin gamsuwa Daɗi ya gyaɗa kai yana cewa, "Tabbas kin yi tunani mai kyau. A yau insha Allah zan san abin yi. Ina jin in sa a gyara gidana na Rijiyar Zaki." Ba ƙaramin daɗi Momi ta ji ba, sannan ta ce, "Ya kamata a yi saukar Alƙur'ani kafin a shiga gidan saboda shaiɗanu." Daɗi ya yi dariya yana faɗin, "O Zainabu, ko dai mai rauhanai zan sa miki, kullum baki da magana sai ta shaidanu. To ai shikenan, yanda kika ce haka za a yi, uwar gida sarautar mata. Tunda kin maida ni mijin Hajiya." Momi ta kashe masa ido ɗaya tana faɗin, "To ai dama ba a canja wa tuwo suna." Daɗi ya burkito ta jikinsa yana cewa, "Wai yaushe zaki nemar min yar budurwa na aura ne? Ko a ƙawayen Raihan ki duba min mai hankali mana." Momi ta yi masa hararar wasa tana faɗin, "Na ga kafi ni manyan idanu, ka duba wacce tafi maka. Ba dan ina kishi ba, da sai na ce ka auri Intisar don tafi sauran nutsuwa." Daɗi ya sa dariya ya ce, "Wai, dan Allah dai na faɗa, gemai gemai da ni, ai sai girma ya faɗi. Ke dai kawai kin binne min kan ungulu dan kar na ƙanƙaro amarya." Gaba ɗaya suka saka dariya. A ranar Daɗi ya ba da umarnin a gyara gidansa da ke Rijiyar Zaki. Momi ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Bayan tafiyar Mama Uwani ta ƙara saka karatun Alƙur'ani ta sake kwanciya don bata samu wadataccen bacci ba. Daɗi na hanyar komawarsa gida ya kira lambar doctor. Sai da suka gaisa Daɗi ya ce, "Doctor, ya ake ciki ne da maganar tafiyar mu? Bizar mu ta fito. Dukkan abin da ake buƙata ya kammala. Na ji baka sake yi min maganar ba, gashi har yau ba mu sake yin waya ba." Doctor yayi dan jim sannan ya ce, "Wace irin tafiya kuma Alhaji? Wallahi jiya na so na kira ka na baka haƙuri akan rashin zuwan da na yi sakamakon wani yanayi da na ji ni, amma sai na ga dare yayi." Daɗi ya katse doctor da cewar, "Ban gane abin da kake nufi ba." Doctor yayi gyaran murya ya ce, "Alhaji, jiya ba ka kira ni akan rashin lafiyar Raihan ba?" Daɗi cikin sauri ya amsa da, "Eh, haka ne." Doctor ya ci gaba da cewa, "Na taso zan zo duba ta, kaina ya sara, ban kuma sanin wurin da nake ba sai ƙarfe 10 saura, to na so na kira ka sai na ga dare yayi." Daɗi jikinsa ba ƙaramin sanyi yayi ba, a hanzarce ce, "Doctor, ni fa kaina ya kulle, jiya ba kai ne ka zo ka duba ta ba har kai yi min maganar zuwa India?" Doctor cikin mamaki ya ce, "Kai, anya kuwa Alhaji, ko dai baka gidan ne?" A gaggauce Daɗi ya ce, "Kana ina yanzu? Zan zo na same ka." Kai tsaye doctor ya kwatanta masa wurin da yake. Daɗi ya bawa motarsa wuta, yana gab da karasawa ya ci karo da matashiyar budurwa tsugunne akan titi, ta kifa kanta cikin cinyoyinta, da alama kuka take yi. Da mamaki Daɗi yake bin wurin da kallo don hanyar babu hatsaniya, kasancewar magariba ta fara kawo kai. Hon ya fara yi a hankali, tunaninsa ko wata lalurar ce ta sa yarinyar ta zauna a kan titi. Sai dai ko gezau bata ɗago ba, duk da yana tafe yana ci gaba da danna hon har ya kusa ƙarasawa wurinta. A hankali ya gangara da niyyar yin fakin, wayarsa da ke ringin ta katse shi. Lambar doctor ya gani ya sake kiransa. Da sauri ya ɗauka ya kanga a kunnensa yana faɗin, "Hello doctor, gani nan na taho wurinka." Daga can ɓangaren aka amsa da cewar, "Alhaji, ka yi haƙuri, arashi aka samu, wani ƙanina ne ya ɗauki wayar. Ya maganar tafiya Indiyan?" A fili Daɗi ya sauke ajiyar zuciya yana limshe ido ya ce, "Ni dama na yi mamaki da jin irin maganganun da ka yi ɗazu. Yanzu kana ina?" Daga can ɓangaren aka amsa da cewar, "Yanzu ka jira ni a gida, zan zo na same ka." Daga haka suka yi sallama. Daɗi na ajiye wayar ya ɗago da niyyar ci gaba da driving, ya hangi saman titi ya ga fayau, babu yarinyar, babu alamunta. Da mamaki ya fara kallon wuraren don ko kaɗan bai lura da lokacin da ta tashi daga wurin ba. Cikin rashin damuwa ya ci gaba da tafiya yana saƙa da tafiyar tasu za ta kasance. Yana komawa gida har ɗaki ya je ya samu su Inno. Bayan sun gaisa ya ɗan sosa kai ya ce, "Inno, dama zuwa nai da wata magana." Gwaggo ta miƙe tsaye tana gyara zaman hijabinta ta ce, "Abdullahi, baka cewa na baku guri za ku yi sirri?"
Allah ya sani ba zan zauna na ji sirrin ɗa da uwa ba. Dadi ya yi murmushi yana faɗin, "Goggo, ba fa wata magana ba ce, dama gobe idan Allah ya kai mu za mu wuce ƙasar Indiya wurin duba lafiyar Raihan. Sai kuma maganar sake gida da zami." Inno ta yi kasake tana kallonsa sannan ta ce, "Ita dai Raihan ba zan hana ka nema mata lafiya ba, amma saboda Allah Abdullahi, menene aibin gidan nan?" Goggo ta ware hannu tana faɗin, "Ta yani gani kuma wallahi ko a Albasu babu ƙirarren gida kamar wannan." Dadi ya zauna sosai yana cewa, "Zainabu ce ta buƙaci, tana ganin kamar nan ɗin ya muku girma idan muka tafi, duk da zan sa a kawo wacce za ta ci gaba da zama da ku." Goggo ta ɓata fuska ta ce, "To yanzu fi sabilillahi 'yan zaman makoki haka za mu riƙa gantalin gaya musu mun sauya gida daga wannan zuwa wancan? Allah ya sani ƙawayena na Albasiran katakaf sun ce za su zo sadakar uku. Haka za su riƙa bulayin neman mu?" Ino ta taɓe baki ta ce, "Bar shi Zinaru, Abdullahi so yake ya nuna mana yawan arzikinsa. To Allah ya sani daga gidan nan idan ka matsa min sai na koma wani wurin, tabbas zan bi Zinaru mu koma Albasu." Dadi ya yi shiru don yadda ya ga sun rikice masa da wuya idan zai shawo kan tsofaffin nan. Ganin ya yi shiru ne Inno ta leƙa fuskarsa ta ce, "Amma dai ba haushi na kake ji a zuciyarka ba ko Abdullahi?" Dadi ya yi murmushi ya ce, "Haba Inno. Kawai ina tunanin wacce zan ɗauko ta taya ku zama ne, ina ga a samu dattijuwa ko budurwa." Inno da Goggo suka washe baki suna faɗin, "Eh to, hakan ma yayi, Allah ya yi albarka." Dadi ya amsa da amin sannan ya fice daga ɗakin. Yana zuwa ya sanarwa da Momi yanda suka yi da su Inno. Momi ta so a sauya musu gida amma babu yanda ta iya, haka za ta haƙura. Sai dai ta ba wa Dadi shawara akan ya kirawo malamai su zo su yi saukar Alƙur'ani a gidan. Kuma a ranar dangin mahaifin Dadi na nesa suka zo. Ita ma Momi ta yi wa wata ƙanwarta Hajiya Hafsa magana akan ta zo gidanta ta zauna kafin ta dawo daga tafiyar. Sabar bauta na tafiya, Raihan ta miƙe ta fara zaga lungu da saƙon da ke cikin tsibirin ƙungiya. Daga baya wani dutsen matatar jini ne a daskare. Hannuwan Raihan ne suka fara fidda wasu manyan farata. Tana ƙarasawa wurin ta kafa hannuwanta a kan daskararren jinin da ya daskare tamkar ƙanƙara. Ta fara kankarar su tana sakawa a baki tana shanyewa. Sai da ta sha ta yi ƙat sannan ta miƙe daga wurin. Tana yin gaba ta faɗi a wurin, bacci ya awon gaba da ita. A ɓangaren Raihan kuwa ba ita ta farka ba sai da yamma likis ta tashi ta zauna tana mutsutsaka idanu. Kai tsaye ban ɗaki ta faɗa ta fesa wanka sannan ta fito ta zauna a gaban madubi tana shafa mai. A hankali wayarta ta fara ringin, daga ita sai ɗan ƙaramin towel. Ta ƙarasa ta ɗauki wayar. Ganin baƙuwar lamba ya sa ta yi guntun tsaki ba tare ta ɗauka ba. Ɗauko wayar ta yi ta ajiye a kan madubi tana ci gaba da gyara gashin da ta wanke. Tana tsakar taje kai ne ta sake jin wayar ta sake ringin. A hankali ta kai hannu ta ɗauka. Sai da ta yi kamar ba za ta ɗauka ba, wata zuciyar ta bata umarni akan ta ɗauka. Cikin sassanyen murya ta ɗauka ta furta, "Hello." Sai da aka ɗauki 'yan sakwanni sannan aka amsa da faɗin, "Assalamu alaiki." Taɓe baki ta yi bata amsa ba ta furta, "Da wa nake magana?" Daga can ɓangaren aka bata amsa da cewar yin sallama ko amsa ta samun lada ne ga dukkan wani musulmi. Raihan ta yi tsaki a fili tana faɗin, "Idan baka da abin yi to ni ina da shi." Bata jira cewarsa ba ta katse wayar. Duk da tana cikin ɓacin rai hakan bai hana ta sakin wani malalacin murmushi ba. A fili ta furta, "Wai ni zai nuna wa muhimmancin sallama?" Miƙewa ta yi ta ɗauko doguwar rigar atamfa mara nauyi ta saka don ta jima bata saka atamfa ba. Haka kawai ta ji tana sha'awar saka su. Kan katifa ta koma ta kwanta ta buɗe data ta shiga kafofin yanar gizo. Tana nan zaune Momi ta shigo ɗakin nata ɗauke da sallama. Murmushi Raihan ta yi ba tare ta amsa sallamar tata ba. Momi na tsaye daga bakin ƙofa ta ce, "Raihan, yau wuni guda ban ji motsin ki ba. Anya yau ko abin cikin ci kuwa?" Raihan ta shafa cikinta tana cewa, "Momi, wannan cikin nawa ai har zuwa gobe ba lallai na buƙaci abinci ba." Hararren wasa ta yi mata ta ce, "Saboda kin cinye abincin gidan nan ko?" Raihan ta yi dariya ta ce, "Allah Momi, na ƙoshi, abinci na na musamman ne." Momi ta jinjina kai tana faɗin, "Allah ya shirya minki, wannan rashin cin abincin naki sai na nemar miki magani." Wayar Raihan ce ta sake yin ƙara, ta ja guntun tsaki za ta ajiye. Momi ta ce, "Ba kiranki ake yi ba?" Raihan ta tura baki gaba ta ce, "Wallahi Momi, wani sakarai ne zai dame ni a waya." Momi ta girgiza kai tana faɗin, "Kika sani ko classmate ɗinki ne? Ta yiwu ma gaisuwa za su yi miki tunda na san Intisar za ta sanar da su." Ba don son ranta ba Raihan ta ɗauki wayar tana faɗin, "Ya aka yi?" Daga can ɓangaren aka bata amsa da cewa, "Ina neman Salim ne, ya aka yi na ji lambar sa mace ta ɗauka?" Raihan cire wayar ta yi daga kunnenta ta ƙura wa lambar ido, takaici ya rufe ta. Tana tsakar nazarin irin baƙar maganar da za ta caɓa masa ta ji ya ci gaba da cewa, "Na rasa rawar kai irin na wasu yaran. Please idan baya kusa Idan ya zo ki ce masa Salman ya kira, amma dan Allah ki ce ya koya miki darasin sallama da amsata. Yana ƙarasa maganar ya katse wayar. Cikin masifa Raihan ta ɗora wani uban ashar. Da sauri Momi ta kai mata duka tana faɗin, "Wai me yake damun ki ne, Raihan?" A zafafe Raihan ta sanarwa da Momi abin da ya gaya mata. Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Hala sakarcin da kika saba kika yi masa ko?" Raihan ta zumbura baki gaba ta juya ta yi kwanciyarta. Momi ta zagayo ta gabanta tana faɗin, "Raihan, ki haɗa kayanki, idan Allah ya kai mu gobe za mu wuce India. Akwai wani doctor da za a haɗa mu da shi." Raihan tana daga kwance ta ce, "Tuni na riga da na san da tafiyar. Abin da ya rage kawai mu ƙarasa." Momi bata kawo komai ba ta fice daga ɗakin. Dukkan wani shirye-shiryen tafiyar da ake yi, Huzaifa na sane da tafiyar su Raihan. Dan lokacin da doctor ya yi waya da Daddy suna gamawa, Huzaifa ya sake shafarsa. A nan take wurin ya faɗi bacci ya awon gaba da shi. A daren ranar ya dawo gidan su Raihan cikin surar Mama Uwani. Momi ta yi mamakin ganin Mama Uwani don sun gama magana akan kwana za ta yi, amma da ta ce musu mai jiki ta ji sauƙi, duk babu wanda ya kawo komai a ransa. Washe gari tun safe su Momi suka kammala shirin su tsaf, Raihan ma ta shirya cikin riga da wando, hannunta sakale da bakar jaka, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Wayar ta ce ta fara ringing, tana ɗaukowa ta ga lambar Intisar. Murmushi ta yi ta ɗauka da sallama tana faɗin, "Intisco baby." Daga can ɓangaren Intisar ta amsa mata da cewar, "Bestie, ya kun tashi ko yaya? Kin san yau muka yi da 'yan department ɗinmu za su zo miki gaisuwa." Raihan ta yamutsa fuska ta ce, "Yanzu za mu ƙarasa airport, ki gaya musu dalilin tafiyata, amma ina jin bai fi mu yi 2 weeks ba." Sun ɗan jima suna hira sannan suka yi sallama. A can ƙasar Indiya kuwa, tun daga Najeriya, Daddy ya sanarwa da wani abokinsa da ke aiki a can maganar zuwansa. Da farko sun so sauka a hotel ne, amma Alhaji Yusuf ya nuna sam sai dai su sauka a gidansa. A ranar da suka sauka, Daddy na sanarwa da Alhaji Yusuf asibitin da za su ziyarta. Ya yi ɗan jim don ko a gidan talabijin bai taɓa cin karo da sunan asibitin ba. Da mamaki ya dubi abokin nasa ya ce, "Abokina, wai har yanzu wannan matsalar dai ita ce?" Daddy jiki a sanye ya ce, "Abu ɗaya muke fama shekara da shekaru." Alhaji Yusuf ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, "Shikenan, babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Zan kira wani abokina don shi ne mai kula da asibitocin kuɗi masu zaman kansu a nan ƙasar. Duk da muka yi zuwa safiya za ka ji ni, amma lamarin ciwon nan nata gaskiya akwai ɗaure kai." Duk tattaunawar da ake yi, Huzaifa na laɓe a ɓoye yana jin su. Babban kuskuren da ya so aikatawa shine na rashin kautar da tunanin abokin Daddy. Lokaci ɗaya dabara ta faɗo masa. A daren ranar ya sace abokin Daddy zuwa tsibirinsa tare da buɗe masa ido da sabuwar Indiya a wurin, hatta iyalansa duk na bogi ya saka masa. Abin da Huzaifa bai sani ba, tun ranar da su Raihan suka zo ƙasar Indiya, aka ajiye masa jabin Raihan. Raihan ta koma cikin ɗakin arziki da zama. Duk wannan shirin na bar bauta ne don ta ci alwashin aiwatar da komai cikin shiri ba tare da Huzaifa ya fahimci wani abu ba. A yanda Huzaifa ya so a ce ya jinkirtar da rashin Raihan, duk da Jabbul Kasi ya sanar da shi babu wata dabara ko hikima da ta rage masa game da Raihan, matuƙar bai kai ziyara ga Burtultuka ba, amma kafiya da taurin kai irin nasa ya sa ya jarraba kawo ta ƙasar Indiya domin a nan babbar da'irarsa take. Sai dai duk wannan abin da ake ciki, daga Daddy har Momi babu wanda ya fahimci shirin Huzaifa, saboda ya kai su babban tsibirin kuɗi da asibitin da likitocin duk na buɗewar ido ne wanda Huzaifa ya yi musu. Gaba ɗaya ba mutane ba ne har suka gama zaryar asibitinsu. Kuma a ganin su buƙata ta biya, tunda suka zo babu wani abu da Raihan ta sake yi na tsoratarwa. Kwanan su 15 suka tarkato suka dawo ƙasar Najeriya. Zuciyar Momi da Daddy fes, musamman da Daddy yake jin kamar an yi masa bishara da gidan aljanna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.